Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsoffin kansilolin zamanin Ganduje sun shirya saukar Alkur'ani 111 domin neman nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf da gwamnatinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsoffin kansilolin zamanin Ganduje sun shirya saukar karatun Alkur'ani 111 don neman nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf da gwamnatinsa. Tsoffin kansilolin zamanin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya biya hakkokinsu, sun shirya saukan karatun Alkur'ani mai girma da niyyar roƙon Allah ya tsare gwamnan da gwamnatinsa. An gudanar da wannan saukar karatun ne tare da haɗin gwiwar limaman Kwankwasiya a ƙarƙashin kulawar ma'aikatar yaɗa labarai da al'adun cikin gida ta jihar Kano, wadda kwamishina Comrade Ibrahim Abdullahi Waya ke jagoranta. Shugaban tsoffin kansilolin, Honorable Sanusi Keta Madobi, ya bayyana cewa wannan saukar karatun wani ɓangare na godiya ga Allah da kuma wani farin ciki bisa yadda gwamnatin yanzu ta nuna adalci wajen biyan su hakkokinsu da aka daɗe ana jira. Ya kara da cewa mun yi wannan taro da niyyar neman albarka da addu'ar Allah ya tsare Gwamna Abba Kabir Yusuf da dukkanin jami'an gwamnatinsa, ya kuma ba su nasara wajen gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.